'Yan uwana matasa, yayyena da iyayena, ina yi muku sallama irin ta addinin Musulunci. Ina matuƙa farin ciki da samun dama na halarci wannan faɗakarwa da za a yi. Ba don komai ba sai don muna buƙatar wannan faɗakarwa saboda ya zamanto matasanmu an zaburar da su, an nuna mana mahimmancin gwagwarmaya a rayuwa da kuma mahimmancin tashi tsaye. Don idan muka duba taken wannan faɗakarwa, an ce sama ba ta ruwan zinare da azurfa har sai. To ina fatan daga ƙarshen wannan faɗakarwar da za mu ga har sai me, sai mun tashi mun yi gwagwarmaya ko kuma sai me zai faru. Wannan ansar wannan magana, to idan mun gama wannan faɗakarwa kowa zai gane ruwan zinare da azurfan, wato dukiya dai, ko kuma hanyar da za a bi ɗan adam ya yi tattalin arzikin kansa da kuma tattalin arzikin ƙasarsa, ya zamanto cewa ya inganta addininsa. To na tsara wannan faɗakarwa cikin ɓangare kamar shida. Zan yi magana akan ɓangare shida. Na farko, zan yi magana akan yadda za a canja tunanin matasa, a saita zukatan matasa su san cewa duk abin da za ka nema ka samu a duniya dole sai ka yi gwagwarmaya, ba za ka same shi haka kawai ba. Na biyu kuma, to idan har an canza zukatan matasa, har an canja tunani, to kuma wani hanya kowa zai duba ya ga wata baiwa da Allah ya hore mishi wanda zai yi amfani da wannan baiwar don ya samu ya rayu, don ya samu ya bunƙasa tattalin arzikin kansa da kansa. Na uku, bayanai da yawa sun nuna cewa idan ma an saita zukatan matasa kuma an binciko wasu damammaki da wasu baiwa da aka yi, to babban ƙalubale ko matsala da ake samu shine ina za a samu jari da za a fara. Hausawa suna cewa sai da ruwan ciki ake jan na rijiya, wato dai sai da kuɗi ake neman kuɗi. Duk abin da ka gani za ka yi sai ka saka kuɗi, sai ka saka dukiya za ka samu dukiya. To za mu taɓa wannan. Sannan kuma za mu duba mu ga idan har ka samu wannan jarin ka fara kasuwanci ko hada-hada ko kuma aiki kake so ka yi, ka yi karatu, to ya za a yi ka inganta wannan aikin naka ya tafi ka saita shi akan daidai. Sai kuma in ka saita shi, to sai kuma mu zo mu magana mu ga idan har ka ci nasara akan wannan, yaya za a yi wannan nasarar ta ɗore. Domin abin bakin ciki, idan ka duba sai ka ga mutane da yawa sai sun wuce wannan ƙalubale guda huɗu, sai sun ci nasara shikenan, sai kuma wani abu ya shigo. Sai an samu misali tela ya kai tela wanda idan ya ɗinka riga kamar a jikinka aka ɗinka ta, sai kuma shashanci ya shiga ransa. In muka koma ɓangaren malaman jami'a inda muka fito, sai malamin jami'a ya ansa sunansa malamin jami'a, ya zama Farfesa, sai kuma ya zama wani iri, ya tara gashi baya tajiya, ya tara littattafai a mota, ya zama wani iri, in an zo ba za a same shi ba, sai a ce ai Farfesa ne. Ya riga ya samu nasarar, nasarar kuma ta kasa ɗorewa. To za mu duba mu gani ya za a idan kuma ka samu nasara za ta ɗore ka ci gaba akan haka. Sai na ƙarshe shine za mu duba yadda mutum zai amfani da lokacinsa da kuma wasu hanyoyi da zai bi ba tare da neman zinare da azurfa ya sa kuma an samu kuɗin kuma an je ana nemo lafiya da kuɗin ba. To wannan ma za mu duba. To ina ganin idan muka bi su a haka, insha Allahu za mu samu ansar wannan tambayi ko kuma wannan bayanin da muka yi a farko. To amma akwai wani abu, duk abin da mutum zai yi, ɗan adam zai yi, musulmi, ya kamata ya ƙudire aniyarsa a ransa tun farko cewa duk abin da yake ibada yake yi, kuma zai yi shi a gwargwadon ikonsa kuma a matsayin a cikin doron addinin Musulunci yadda shari'a ta ce. Idan muka ƙudire wannan a farko, to duk abin da muke yi zai zamanto ibada, kuma akwai lada, kuma za mu samu aljanna a ciki insha Allah. Kafin in shiga, zan ba da wani 'yan alƙaluma da wasu 'yan bayanai da za su zabarar da mu. A arewacin Najeriya, alƙaluma da bincike ya nuna cewa talauci da fatara da aikin yi a nan ne ya katutu. Alƙaluma sun nuna cewa kashi 65 na mutanen da suke arewacin Najeriya, musamman arewa maso yamma, wanda Kano tana ɗaya daga cikin wannan nahiya, su suka fi kowa yawan fatara da talauci. Sannan kuma aiki da gwamnati take bayarwa da hukumomi da kamfanoni da bankuna da sauransu, Ba sa iya bawa sama da kashi 10 na dukkan al'umma wanda suke buƙatar su yi aiki. Saboda haka kashi 90 na sauran al'umma dole mu zage dantse mu je mu nemi a hanyar da za mu bi mu samu aikin yi, mu samu kasuwanci, mu yi tattalin arzikin kanmu don mu inganta addininmu. Kashi 10 ma da bankuna da kamfanoni da sauran hukumomi suke ba aiki, idan aka duba sai a ga ɗan albashin da ake biya baya isa a biya bukatun kai da kai. Saboda haka ko da mutum ya yi sa'a yana aikin gwamnati ko yana aiki a wani guri, akwai buƙatar ya zage dantse, saboda akwai lokacin da idan babu mutuwa akwai tsufa, zai yi ritaya, zai aje aiki, ko kuma za a zo a ce yau an kasa biyan albashi, ko kuma za a zo a ce yau gwamnati tana buƙatar ta rage yawan ma'aikata, to ya zai yi? Saboda haka yana da amfani mu duba wannan. To zan fara da a ɓangare na farko, hanyar da za a bi a canja tunanin matasa, a saita zukatan matasa, ba ma matasa kawai ba, duk wani ɗan adam, don ya zamanto cewa ɗan adam ya san cewa a addininsa ma ba zai inganta ba ba tare da ya tsaya ya nemi abin rayuwa ba, ya inganta tattalin arzikin kansa da kansa. Ai shi arziki da ake cewa ai tattalinsa ake, shi ya sa ma ko a jami'a muke da ɓangare guda, muke da tsangaya guda ta koyar da harkar nazarin tattalin arzikin ƙasa. Saboda arziki idan ba a yi tattalinsa ba to tarwatsewa zai yi, idan ba a ririta shi ba tarwatsewa zai yi. Haka kawai ba za ka tashi ka samu kuɗi ba. Har shi ya sa ma wani lokacin a Bahaushe yakan yi wata magana, akan ce wai kuɗin gado ba sa yin albarka. Ba wai ba sa yin albarka ba ne. Bincike da muka yi akan wannan maganar sosai, muka zurfafa bincike, sai muka ga cewa akwai wanda suke yin albarka din idan an san yadda za a yi tattalin kuɗin za a nema. Amma yawanci wasu sai ka tashi ka an ban maka gado, baka san yadda aka yi aka nemi kuɗin ba, baka iya juya kwabo ya zama naira ba, kawai sai kuɗin su wargatse. Bayan ɗan wani lokaci sai a ce ai ba su yi albarka ba. Babu wannan, ba wanda ya ce kuɗin gado ba za su yi albarka ba idan dai an juya su, an tsaya an duba su, an yi tattalin su. To idan ana so a canja zukatan matasa, a saita su, ya kamata a gaya wa matasa gaskiya cewa duniya fa ba zama aka zo yi ba, gwagwarmaya ake yi. Duk inda ka ga wani babban ma'aikaci ko babban ɗan kasuwa ko wani babban ɗan siyasa, wallahi in ya gaya ma gwagwarmayar da ya a baya, watakila in ka ji kai ba za ka iya ba, sai ma ka sare. 'Yan kasuwa da yawa a Kano na sani, wasu sun yi talla, wasu sun yi tukin taxi, wasu sun yi dako, ba na so in kira suna, amma akwai su, idan aka duba tarihi za a gani. 'Yan siyasa da yawa wasu sun fara ne suna riƙewa iyayen gidansu takalma ma ba su san ma me siyasa ba. Akwai wani matashi da na sani, shi yana yin irin wannan ƙwallon polo ne. Ba wai ina cewa matasa harkar wasa ko harkar ƙwallo wai tana da amfani ko kuma dole a je a yi ta ba, amma dai ina so in ba da misali ne a kansa. Da aikin shi kawai yana wanke dokin polo, doki da ake yin ƙwallo da shi, yana wanke shi yana bashi abinci. Amma sai da ta kai ta kawo, in an bashi yana dan koya, har ya zamanto shi ma ana ɗaukansa ƙasa ƙasa yana zuwa ya buga wannan ƙwallon polo, har ya zamanto dawakinsa ma a jirgi ake ɗaukansu, har ya zamanto ya zama babban miloniya, yana aikin alkhairi da kuɗin. To ta yaya ya fara? Da gwagwarmaya, da wankin doki, da kiwon doki, har ya kai wannan matsayi. To bayan wannan, bayan an san cewa gwagwarmaya dole ce kafin a samu nasara, sai wajen neman ilimin addinin Musulunci da kuma ilimin zamani. Ilimin addinin Musulunci, kamar yadda Larabawa suka faɗa, daman shi ana neman sa ne daga zanin goyo har zuwa kabari, ba a daina neman sa, saboda da shi ne za mu san meye dalilin da ya sa ma muka zo duniya, me za mu yi. Sannan kuma ilimin zamani shi ma dole a neme shi, saboda ta hanyar ilimin zamani ne za a san yadda za a yi sana'a, ta hanyar ilimin zamani ne za a san yadda za a yi tattalin arzikin kai da na ƙasa, a tsira da mutunci, sannan kuma a taimaka wa addinin Musuluncin ma. Saboda haka yana da kyau cewa ko da a matashi ba shi da burin ya yi wa gwamnati aiki ko wani kamfani, to ilimin addinin Musulunci da kuma ilimin zamani muhimmi ne ga rayuwarsa. Dole ne a samu wani ɗan gwargwadon ilimin zamani, saboda yanzu zamani ya ci gaba. Idan baka da ilimin zamani, to zamani ya tafi da kai. A baya mun ji wani minista na harka aikin gona a Najeriya da ya yi ƙudurin cewa takin zamani ma idan za a siyar, wanda shine ƙashin bayan samun yabanya ga manoma, za a yi amfani da wayar hannu ne a biya kuɗin takin, a faɗi jaka nawa ake so na takin, sannan kuma a samu. To idan ba ilimin zamani, ya za a yi wannan? To bayan wannan, sai kuma mu ƙudire a ranmu cewa ita rayuwa yanda take, ba wani hanya da za ka bi wanda Bature yake cewa shortcut.
Ka ɗan raɓe kawai ka shigo gari kwana 2, ba a yin haka. Kawai a ƙasashenmu ne ma na Afirka, saboda babu bincike, babu tsaro, an ƙyale kowa yana zaune. Yau zaka ga mutum ba shi da komai, gobe ya zama mai kuɗi, ba wanda zai tambaye shi. A ƙasashe da suka san ciwon kansu, mutum bai isa ba, kama shi za a ɗaure. Dan ba zai yiwu yau kana ungurmin talaka ba, gobe kawai ka yi kuɗi, ba zai yiwu ba, sai an bincika an gaya aka yi mutum ya samu kuɗi. Saboda haka to tunda ba wata hanya da zaka bi ka ɗan yi kwana sannan ka je inda ake so, kowa kawai ya ɗaure a ransa cewa tafiya ce za a yi ta, sai an wahala za a yi ta, ba kuma a fafar duma ranar tafiya, dole sai an yi wannan wahala za a tafi. To idan muka sa wannan a ranmu, to zuciyar matasa yanzu a ta saitu kenan, kuma an riga an gaya wa matasa cewa ga yanda rayuwa take, ba wani ɓoye-ɓoye, kawai ka tashi. Kullum in ina ba da darasi a jami'a, ina gaya wa ɗalibai cewa ku dage ku san wannan abin da muke koya muku, saboda a cikin biyu za a yi ɗaya. In mutum bai dage ya san wannan ba, ko da ya sa'a ya gama, in ya je wajen ɗaukan aiki ba za a ɗauke shi ba, ko da an ɗauke shi ba zai daɗe ba, za a kore shi. Na biyu kuma wani zai ce ai mahaifina ko iyayena ko dangina suna da kuɗi. To idan suka ɗauke ka suka saka akan dukiyarsa, tunda dai mu harkar tattalin arziki muke koya, to za ta ruguje bayan kwana 2 za su kore ka, sannan kuma kai da mahaifin naka za ku rasa kuɗi. Ina fitowa ƙarar in gaya musu, saboda ba wani ɓoye-ɓoye, kawai ka tsaya ka san abin da kake, ko kuma in ba ka so ka tafi. To wannan shi ne, wannan shi ya kamata kawai mu riƙe a ranmu cewa kawai a tsaya a san manufa, duk abin da kake a san ka a kan shi kawai, cewa kai wannan abin ka san shi saboda Allah. To abu na biyu shine, to idan har zuciya ta saitu, mun yadda cewa za a yi gwagwarmayar, to ya za a yi kuma duba wasu damammaki, wata baiwa da Allah ya mun dan in samu in zama cewa ni ma na yi amfani da wannan baiwar da Allah ya bani, na yi tattalin arzikin kaina, kuma na taimaka wa addinin musulunci, kuma na samu masarufi. To kowa da Allah ya yi shi yana da baiwa, kowa da Allah ya yi shi yana da baiwa. Ba dole ne a ce yau in na tsaya siyasa zan iya tsayawa a gaban jama'a in yi kamfe in ci ba, ba dole ba ne in yi wannan. Watakil ba na son hayaniya, watakil ba zan iya wannan abubuwan ba. Ba dole ne a ce aikin sojan aka kai ni in yi ba, watakil ni kuma ma ne in an fita da gudu ni ba zan iya wannan ba. To amma kuma dole akwai wata baiwa da kowa in ya tsaya ya nutsu ya duba inda hankalinsa ya karkata yi. Amfanin wannan shine dan duk abin da ya zamanto kana da baiwa a kai, kana da sha'awarsa, za ka iya yi, ka sa ranka, to in kana yin shi za ka dinga yin farin ciki kuma za ka ci gaba. Amma in aka tirsasa ka, shi yasa ƙasashe da suka ci gaba tun yara suna makarantun firamare ake dubawa, a duba a ga wannan me yafi iyawa, wannan ya iya harbi da danko sosai, yana da taurin zuciya, sai a ce to in ka girma ka tafi aikin soja. Wannan ya iya ƙere-ƙere da fasaha, yana yanka takardu da abubuwa, sai a ce to wannan ya zama injiniya, wannan ya yi kaza. Sai a saita zukatansu tun daga nan, kowa sai ya ɗau baiwarsa. Zan ba da ɗan ƙaramin labari. Akwai wata yarinya, wannan wani labari ne ake bayarwa a ƙasar Turai, mai lalaci, ba abin da ta iya sai bacci. Sai ta je shagon sai da kayayyaki, supermarket, ta yi siye-siye, ta iya siye-siye, ta haɗa jakala da koriya, ta haɗa wannan takalmin da wannan jaka, ta haɗa masu, ta iya, amma ba ta iya sana'a ba, ba ta iya neman kuɗi ba. To ai kaga akwai matsala. To amma wata ran tana duba shafin yanar gizo-gizo, sai ta ga ana neman wadda za ta yi aiki a shagon sai da kaya, dan idan matafiya da masu yawon buɗe ido da kuma masu siyan kaya sun zo, ta dinga nunnuna musu, tana ba su shawara. Sai ta ɗau biro ta rubuta, ta ce ni na ƙware a wannan. Sai ta je aka tantance ta, aka bata babban aiki. Ya zamanto wannan lalacin da ake gani da wannan son jin daɗi kamar mage da take da shi ya yi mata amfani. To ita a nan baiwarta take. Saboda haka kowane ɗan adam yana da baiwa, yana da wani guri da zai iya. Wani shi zai ga ba zai iya karatun boko mai zurfi ba, amma an zo sana'a yana da ilimin wannan, zai iya, yana da sha'awa. Ba dole ne sai ka yi boko mai zurfi ba, sai ka ɗan yi amfani da ɗan gwargwado wanda zai taimaka ma wajen sana'a, sai ka je ka yi wata sana'ar daban. To dole akwai wannan. Akwai hanyoyi biyu da kowa zai gane baiwar da Allah ya masa, ko kuma zai gane harkar da zai yi don ya zamanto ya tsira da mutuncinsa, ya samu aikin sana'a. Hanya ta farko ita ce tsohuwar hanya. Ɗan adam zai tashi ya ga a danginsu ko abokansa ko mutanen unguwarsu suna yin wata sana'a kuma suna samun kuɗi a sana'a, shi ma sai ya zamanto ya jarabtu ko yana sha'awar wannan sana'a, sai ya shiga yi. Amma a zamanance, a ilimance, yanzu akwai abin da ake yi. Mutum ya tsaya ya caje kansa, ya yi tunani, ya duba ina nake da ƙarfi, ina nake da sha'awa, ina zuciyata ta karkata.
Wato a turance shine ake kiran shi SWOT analysis. Mutum ya duba ƙarfin da yake da shi, ya duba kuma gurin da yake da rauni. To ba wai in kana da rauni shikenan ba, gun da kake da ƙarfi sai kai ƙoƙari ka tura nauyinka gurin nan, ka tabbatar abin shi kake yi. Gun kuma da kake da rauni sai kai ƙoƙari ka ga wannan raunin ka rage shi. Misali, ɗalibi ne ya zo jami'a zai yi karatu, zai yi karatun akanta ko kuma zai karanta aikin jarida, sai ya ga cewa shi gaskiya wajen lissafi, wajen wasa da nambobi da sauran abubuwa, shi fa baya jin daɗi ana yi a nan, bai iya ba. Amma in dai a tsaya cikin jama'a ne ko a ɗauko rahoto ko kuma a yi wani rubutu, yana da sha'awa a nan. To ai wannan ya nuna cewa ya je ya aikin jarida zai fi zama wani abu a gurin, tun da dai a nan yana da ɗan wani naƙasu kuma baya jin daɗin yin wannan. To wannan ya kamata a duba. Kowane ɗan adam ya tsaya ya duba wannan, ya caje kansa, eh to ga abin da ya kamata in yi, saboda haka a sai in yi wannan. Kuma mu ma iyaye ya kamata wani lokacin mu tsaya mu dinga ɗora yaranmu a kan turba mai kyau. Ba dole idan yaron ka ya taso ka ce ni likita nake so yi ba, idan ba shi da sha'awa ba. Akwai ɗalibanmu a Jami'ar Bayero da wasu iyayensu suka takura musu sai sun yi aikin likita. Kuma shekara ta farko in an yi karatu, shekara ta biyu ɗakin gawa za a shiga, kowa ya janyo tasa, a fara fiɗa, a fara yanka yadda jikin mutum yake. Akwai wata yarinya ana janyowa ta faɗi ta suma. Gobe aka koma ta ga hannu daban an yanko shi daga jikin mutum, ta ƙara faɗuwa ta suma. Dole muka kira iyayenta muka ce wannan ba za ta iya ba, ku kuna sha'awar ta zama likita amma ba za ta iya ba, saboda da an shiga wannan. Amma ana kai ta wani ɓangaren shikenan ta ware. Da aka gama ita ce ta yi fice, ta zamanto ta fi kowa ƙwazo a wannan ɗaya ɓangaren da aka kai ta. Saboda haka wani lokacin iyaye su ma akwai rawar da za su taka wajen saita, a zauna da matashi, a ba shi shawara, a ji ra'ayinsa me yake so yi. Wallahi mu da muke jami'a mu za mu gaya muku wannan. Akwai yarinyar da ita ma aka kawo ta ta yi karatu, ta ce ita ta gaya wa iyayenta ita karatun ba ta so, ba za ta iya ba. Daman ta yi karatun zuwa wani mataki, suka ce sai ta ƙara, saboda haka ba za ta ci jarabawa ba, kuma faɗuwa take. Bayan an yi shekara 4 an kashe kuɗi, an gwagwarmaya, an rigima, dole aka haƙura aka yi mata aure. Ta ce ita sana'a za ta yi, aka ƙyale ta ta yi sana'a. To wannan shekara 4 da aka bata, da an tsaya an ji abin da take cewa, an saita ta, ai shikenan da ta yi nisa a kai. Ba dole wai a sai ka ce na ga wane ya zama kaza ni ma sai na zama kaza ba. In mun gaba zan baku labarin a labarai na ji a nan Kano, makaho da makanta kuma ta same shi da girmansa yake sai da kayan miya. Har aka tambaye shi, to da ya kake awo? Yace hannun shi shine geji, shine sikelin da yake yi. To ya ba a cutar wajen ba da kuɗi? Yace yana da yara, wannan an bayar zai tambaye su. Shi ba a taɓa cutarsa ba wajen ba da kuɗi da canji, kuma yana da mata biyu, yana ci da iyalansa, kuma har da yara suna aiki a ƙarƙashinsa, makaho. To kai da kake da ido, kai da Allah ya hore ma lafiya, to wane ragwanci zaka tsaya? Har na taɓa jin wasu matasa wata ran ana musu, an dawo daga gidan kallon bal, wani yana cewa ƙasan nan ma shi tunda ba shi da komai a raba ta ko akan bishiya zai makale. Saboda zuciyarka ta mutu, a raba ƙasan nan ka koma kan bishiya, saboda kai kuma bai fi shekara 20 ba. To yaushe ma ka fara rayuwa? Saboda ba za a fito a gaya ma gaskiya ba, kawai mutane an ƙyale jama'a suna tafiya kawai sakakaka. A raba ƙasar nan, wa ya gaya maka an taɓa raba ƙasa ba tare da an yaƙi ba? Idan ka duba tarihin duniya, ba ƙasar da aka taɓa raba ta akan tebur salin alin ba tare da an zub da jini ba. Amma wai cewa yake saboda kawai ya ji daɗin duniya, ya sha iska, ya je ya kalli bal, kawai bai san me duniya take ciki ba, bai zaga duniya ba. Satin da ya wuce na je ƙasar Nijar, shi ya sa ma lecture nan na ce ni a samun Lahadi, kar a samun Asabar, saboda ran Asabar zan shigo, ba mamaki cikin dare zan shigo. Wallahi da na je a Maraɗi cewa suke su suna mamaki wai idan ɗan Najeriya yana kuka. Kuma haka ne, wallahi in ka je can naira 1000 in ka canja, to za ka sai lemu na gwangwani wanda ake sai da shi naira 100 a nan, a sari ma ana sai da shi naira 85, guda biyu za ka siya ba za a baka canji. Wallahi a can ka sai naman naira 1000 cinye shi za ka yi in ka canja da kuɗin su, amma a nan naman naira 500 ba dole ne ka iya cinye shi ba. Sai wani yake cewa shi yana jin haushin 'yan Najeriya, yana mamaki waye ji ɗan Najeriya yana kuka. To muka ci gaba zan gaya muku labarai da yawa da suka faru a can. To sai kuma maganar mutum ya tsaya ya duba wasu halaye na nagarta da ya kamata duk wani mutum mai neman ilimi ko mai neman sana'a ko mai so ya tsira da mutuncinsa ya zama yana da su. Gaskiya da riƙon amana ita ce na farko. Duk abin da za ka yi, ka yi shi tsakaninka da Allah, ka riƙe amana. Na biyu, Sadaukar da kai, duk abin da za ka yi ka sadaukar da kai, ka yi shi da kyau ba tare da ganda ba. Na uku, ya zamanto kana son wannan abu. Shi yasa na ce duk aikin da za ka yi ya zamanto kana son shi. Idan ka ga faskaren itace shi ne ya fi ma, kana da sha'awar shi, ka je ka yi. In noma kake so, ka je ka yi. In kiwo za ka yi, ka je ka yi. Ba dole dan ana yin aikin soja ko kuma ana yin aikin likitanci ana samun kuɗi ba, ko kuma ana harkar sai da man fetur ana samun kuɗi, ka ce dole sai ka yi ba, kuma kana yin ta kullum kana ƙunƙuni ba ka jin daɗi. Ka je ka yi abin da ka ga ranka ya yi, idan dai halak ne, idan dai addinin Musulunci ya yarda da wannan. Kullum ka sa a ranka duk abin da ka auna a ma'auni, ka ɗora shi akan ma'aunin addinin Musulunci. In baka sani baka tambaya, idan dai yayi daidai ka je ka yi. Sai kuma mutum ya zama mai hangen nesa da tunani. Ba kullum a dinga yin sana'a iri ɗaya ba, a dinga yin abu iri ɗaya ba. Idan kai tela ne, ka dinga zama, ka dinga yin tunani, ka ga ya za a ka ƙirƙiro wasu abubuwa da hangen nesa. Ya za a yi wannan shagon nawa bayan wasu shekaru, bayan wani lokaci in ƙara girmansa? Ya za a yi in ƙara jari na? Ya za a yi in dinga amfani da inji kaza ko na'ura kaza in inganta aikina? Ba a dinga yin abu iri ɗaya ba kullum kullum kullum, ya zamanto cewa zamani ya yi gaba amma kuma abin nan ana yin shi. Akwai sana'u da na sani a nan Kano da ake yi, masu harkar sana'un za ka ga wani lokacin rasidin ma da suke bayarwa da injin typewriter na bugun hannu suke yi. Kuma duniya ta wuce wannan yanzu, an yi gaba. Ɗan inda za ku ji a sa a cikin na'ura mai ƙwaƙwalwa a fitar, amma mutane saboda komai ana yin shi ne a gidadance. To kuma addinin Musulunci ai bai yarda da gidadanci ba. Ai yawanci wannan kirkire-kirkiren da fasaha, in aka duba duk ɗaliban da suka fito da shi da malamai, duk ɗalibai ne da kuma malamai ne na addinin Musulunci. Hatta harkar lissafi in aka shiga, irin su algorithm ɗin nan da waye, duk suna ne na malaman Larabawa musulmi wanda suka fito da shi. Ai musulmi shine zai fito ya yi wa duniya tutiya cewa fasaha da duk wani kirkire-kirkire daga littafi na yake, kuma ni Allah ya saukarwa. Ba wai bature zai je ya ɗauka ya sace, ko kuma saboda ya fi mu tsayawa ya yi aiki tukuru bai zo ya kawo mana abu, mu kuma muna zazzare ido. Ba haka ba ne. Sannan haƙuri, da abin da kake zamanto kana da haƙuri, ya zamanto kana da haƙuri. Ko mu lokacin da muka yi karatu, akwai lokacin da na kusan sarewa, na ce ni da ma gyaran mota nake yi, ni da yafi wannan. Saboda da na gama, bayan kyakkyawan sakamako da na samu, kuma na rasa aiki. Na rasa sakandare ma da zan samu aiki a Kano gaba ɗaya da za ta ɗauke ni aiki. Duk inda na je sai a kalli a sakamako na ce ai kai wannan ka ci da yawa, sai dai ka je ka koyar. Akwai sanda na je a tantancewa ta wani kamfanin mai a Lagos da banki. Wallahi rigan ma da zan sa, saboda su 'yan banki sai an tsuke an sa dan wannan necktie na wuya. Wallahi sai wata bai rabiya na roƙa, sannan ta bani shagonta, na je na siyo gwanjo na sa. Na je kuma aka interview din na cinye, amma ba a ɗauken ba. Da ƙarshe aka ce a to ai kai malam wannan sakamakon naka yayi kyau sosai, sai dai ka je ka koyar na masu koyarwa. Rai na ya ɓaci, na ce mai tantance to ai kai kake koyar da 'ya'yanka, ni ko masinja na ya ɗauke ni a nan. Sai aka bushe da dariya, to ka je za mu neme ka. Na san ba za a ɗauken ba, na yi tafiya ta. To shi yasa tun da na shiga aikin koyarwa na ce to ni mutu ka raba, ni na daina neman wani aiki ma, koyarwa kawai zan yi. Tun da dai an ce sakamako na masu koyarwa ne, kuma ina son koyarwa, ni abin da zan iya kenan. In ka kai ni aikin soja ni wallahi ba zan iya ba. Dan ni wannan guje-gujen da ake gaskiya ba zan iya ba. Tun ma ina yaro dama ni ba zan iya shi ba, na sani da wasu ayyuka da yawa ba zan iya ba. To na uku shine, to in mun yadda ma za mu yi sana'a mun gano inda damar mu take, to ya za a yi mu samu jari? Hanyar da za ka samu jari na farko shine ka fara daga kaɗan, Allah ya sa masa albarka ya yaukaka jarin nan naka ya karu. Karkare na ko da da ₦1 ka fara, ko da da ₦10 ka fara. Sannan kuma idan dai shi kana so ka samu jari, duk ɗan abin da kake samu sai ka dinga ɗan ragewa kana ajiyewa. Shi asusu da ake cewa ɗan ragewa ba wai dole sai ka yi kuɗi ka zama mai kuɗi za ka yi ba, a'a, al'ada ce za ka sawa kanka. Ko da ₦5 5 kake ajiyewa a kullum ne, sana'a ka ta kullum ce, ko kuma kuɗin makaranta ake baka kana iya rage ɗan wani abu, ko kuma a wata wata ne, wannan zaka mai da shi al'ada. Saboda shi jari da zaka samu na kanka ya fi komai daɗi a harkar kasuwanci da tattalin arziki. Na ɗaya, ka fi sanin ciwon wannan saboda naka ne. Na biyu, ko da ka zo kasuwancin naka ko harkar da ka fara ta lalace, ba mai zuwa ya kama ka ya je ya sai da gidanka ko ya kai ka ƙara. To bayan wannan, yan uwa da abokai za su iya taimaka maka. Na uku wanda shine ya fi amfani shine haɗaka. A turanci muna cewa cooperative. A zo a dinga aje wani abu ɗan kaɗan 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 ana haɗawa, daga nan sai yayi yawa.
Yana da amfani matuƙa wannan. Idan aka samu mutum 10 suna aji naira 1,000 a wata, duk wata naira 10,000 kenan. A shekara naira 120,000, kuɗi ne mai yawa. In Allah ya sa masa albarka, kafin shekara 4 sai ka ga ya zama wani abu. Za su iya ɗaukan wani abu su ba ɗaya daga cikinsu rance ba tare da ruwa ba, ba tare da komai ba, saboda kuɗinsu ne dama, su yi abin da suke so da kuɗin. Sau da yawa a ma'aikatu da guraren aiki ana yin wannan, sai ka ga mutum ma ya ba aiki amma ana ta biyan shi albashi daga cikin wannan kasuwancin da suke. Kuma tun da haɗaka ne, kowa a cikinsu idan yana da wata hanya da yake ganin za a juya wannan kuɗin a samu wani abu, sai a gutsur wani abu a bashi, sai ya je juya, sai a kawo, sai a ci gaba. To wannan shine ma yafi amfani, wanda kuma a yanzu ba kasafai ake yin wannan haɗaka ɗin ba, wanda ya kamata a dinga yi. Ko da ba za a nemi kuɗi ba, in ana ɗan ajiye wannan kuɗin, a ce duk Ramadan in ya zo sai a duba mai aka samu, sai a sai kayayyaki a raba, kayan abinci da kayan sawa da waye. Ai an rage wani zafi a rayuwa idan dai aka yi wannan tsarin. Ko a wannan ake yi ba a juya kuɗin, ai an rage. Amma in ba a haka ba, sai kaga waya ma kawai tana cinye kuɗi, a rasa ma me ake yi. Mutum sai a bashi naira 50,000 ya ce wallahi ni ban san ma ya aka ne da kuɗin. In an magana sai a ce ai Bahaushe ya ce wai da kuɗi da maciji maganin su kisa, wai a kashe su. To dan me ba za a yi tattalin su ba, a kashe wani abu kuma a wani abu? To sai kuma a hanyar a wasu hukumomin gwamnati da wasu tsari da gwamnati take ba da rance ga matasa. To amma idan yawanci idan ba ƙungiyoyi, gwamnati ba ta ɗaukan kuɗi ta ba mutum ɗaya, saboda idan kuɗin suka karya ya za ta yi da shi? Saboda kuma idan mutane ne da yawa, akwai yiwuwar cewa za su fi haɗa ƙarfi da ƙarfe su bunƙasa wannan kuɗin. Ko da guda ɗaya daga cikinsu ya gudu ko baya nan ko Allah ya masa rasuwa, za a riƙe sauran idan ma za su biya. To shi yasa idan ma kana so, akwai hanyoyi da yawa da gwamnati take ba da bashi miliyan 10, wani ma kyauta ne take ba wa matasa. Amma saboda kanmu bai waye ba, ba mu sani ba, ba ma amfana da wannan. Da kuma guraben karatu da wasu abubuwa kyauta ake ba da su, amma sai a ƙungiyance, gwamnati ba ta magana da mutum ɗaya. Sannan kuma akwai wasu hanyoyi kamar zuwa ƙananan bankuna. Amma dai in mutum zai je wannan ƙananan bankuna da kuma bankunan al'umma, dole kafin ya karɓa ya tsaya ya duba ya ga wannan bashin da za a bashi ko wannan jarin da za a taimaka mishi babu ruwa a cikin harkar, tunda addinin Musulunci bai yarda a gina dukiya da kuɗin ruwa ba. Mun san wannan, saboda wasu bankunan akwai harkar kuɗin ruwa. Idan har hanyoyin da za su bi su baka jarin baka fahimta ba, sai ka zo ka samu malaman ilimi ko ɗaliban ilimi su fahimtar da kai, ka gaya musu duka, ka warware musu komai. Su za su duba su ga wannan harkar da ruwa a ciki ko babu. Shine. Amma a nan gaba zan hori mutane da kar wanda dan zai je yi sana'a ya tafi bankin kasuwanci wanda ake kira commercial banks ya je ya karɓi kuɗi, saboda na ɗaya dai akwai ruwa a ciki, kuma addinin Musulunci bai yarda ba. Na biyu kuma daman ba a karewa lafiya da su. Ba wanda ya taɓa zuwa ya je ya karɓo bashin banki kuma aka kare lafiya. Daga naira 5,000, 10,000, in mutum bai wasa ba, in bai biya ba, sai ta je miliyan 10. Kuma wallahi ko in mutum ya mutu sai an buwan magadansa an kwato kuɗin nan. Dan ni lokacin da na yi bautar ƙasa da na aiki da banki, na ga wannan. Wani masaraucin gargajiya ne a ƙasar Taraba da ya ranci kuɗi tun daga naira 30,000 har ta koma wajen naira 800,000. Wallahi da ya mutu sai da bankin ya dinga bi gidajen da ya bari ana karɓar kuɗin haya ana biya. Ni dai har na baro shekara guda wallahi ba a gama ba, ana bin sa shi da iyalansa, ana bin yan uwansa da iyalansa ana karɓa. Saboda haka zancen ma ka je wai bankin kasuwanci ka karɓo rancen kuɗi ka fara jari, ni dai ba da baki na ba, kuma na gaya muku akwai hatsari, ka kuma wanda ya je wannan ba hanya ba ce. Akwai bankuna kamar su Jaiz da kuma wasu tsari da addinin Musulunci ya yadda a bi a karɓi kuɗi, a yi musharaka ko mu ɗan raba, a duba a ga riba da faɗuwa yadda za a raba ta ba tare da an saba wa hanyar addinin Musulunci ba. Za a iya bin wannan hanyoyin, saboda hasali ma taɓarɓarewar tattalin arzikin ƙasar duniya yanzu kuɗin ruwa shine ya kawo shi. Idan muka duba, da za mu samu lokaci wata ran mu duba me ya kawo taɓarɓarewar harkar tattalin arzikin ƙasa na duniya gaba ɗaya, za mu ga hasali ma kuɗin ruwa da ake karɓa na banki shine da gargaza shi gaba ɗaya ya samu a cikin wannan wahalar da muke ciki. To sai kuma yanda mutum zai a tattalin a kasuwancin nashi. An saita zuciyarka, ka duba ka ga baiwar da kake da ita, ka duba kasuwancin da zaka fara, ka samu ɗan jari kaɗan, to ya za ka yi ka bi ka saita wannan kasuwancin naka? Na ɗaya shine duk abin da za ka yi ka je ka koya, ka tambaya, komai kankanta sana'a, ka je ka samu masana su koya maka, ka koya. Kar ka yi abu da ka, kar a yi sana'a a gargajiyance, a tsaya a duba ta. Hatta harkar noma da kiwo da ake, Yanzu a ƙarshen wannan lecture ina ganin akwai magana da zan yi na cewa ya kamata a ƙara samun wani lokaci a zo a yi fashin baki akan ƙananan sana'o'i da hanyoyin ma da matasa za su. Akwai hanyoyi da yawa da zan gaya muku na noma wanda mutane da yawa ba su san su ba, yanda ake yin abincin dabbobi. Kuma wallahi tun shekara wajen 37 ake yin su, amma irin wannan lakcocin in mun je mun yi, mutane da yawa sai su ce su ba su taɓa ji ba. Kuma kara da ake zubarwa, karmami wanda in shanu sun ɗan cinye sun rage, da shi ake yi a haƙa rami wani lokacin, a saka leda, a ɗan jiƙa taki yuriya, a yayyafa, a rufe shi. Bayan wata 3 in an ɗauko shi kamar biskit zai zama, kuma yana ƙara wa dabbobi lafiya da komai. Mutane da yawa ba su sani ba. Ni na zaga ƙasashe da yawa daga ruwa, na ga yadda ake, kuma hanyoyi ne masu kyau. Saboda haka ko kiwo za ka yi, in ka je siyan dabba sai ka tambaya ya ake ganewa, ka duba tsayuwarta, ka duba haƙoranta, a sake ta ta yi tafiya a gani, masana su gaya ma eh ga yanda ake. Amfanin duk abin da za ka yi ka je ka koya kenan. Ko da shushaina za ka fara, ba kawai in mutum ya zo daga ƙauye ba sai kawai ya samu ɗan uwansa ya ga yana tallan magani sai ya ce ai magani nake siyarwa, sai su je ya siyo kwando a kasuwar Sabon Gari, kawai sai a jera masa magani. Likita shekara 7 ake yi kafin a horar da likita, amma kai a ranar ka zama likita. Kawai sai ka siyo ɗan almakashi ka dinga yanyanka magani kana ba mutum, shikenan. Kuma kai kuma a ce dakta, ka juyo ka ansa kuma ka ba da magani. Ai bai kamata ba, ai bai kamata ba. Kuma idan ka je ka ba da magani wani ya mutu, kuma ka ce ai Allah ne ya kawo, bayan baka da ilimin wannan. Saboda Allah, to duk abin da za ka yi ka nemi sani. Sannan kuma a duk abin da za ka yi zamanto ka kware a ciki. Yau in aka ce wane, yanzu mu idan aka je jami'a misali, in kana neman a wajen tsangayar tattalin arzikin ƙasa ma, in aka je aka ce waye ya fi kowa sani akan harkar bayanin kuɗi da sai a ce ma ka je ka samu malam wani, in baya nan akwai wani mataimakinsa, in baya nan ba wani wanda zai ma magana zai ce ai ni ba. To ka zama duk abin da kake ka goge, kawai an san ka a nan, ka goge, da an zo an taɓa ka kawai za a ji ka daidai da daidai. Sannan kuma a duk aikin da za ka yi ka dinga yi kana duba ci gaba, ba jiya yau ba, ka dinga yi kana duba ci gaba, ya za a yi aikin nan nawa ya ci gaba. Sannan kuma idan canji ya zo, zamani ya zo da canji, kai ma ka canja. In ɗinki hula kake, aka zo da wata allura mai kai biyu, kai ma je ka koyi yadda za ka yi wannan ɗinkin da alluran mai kai biyu. Idan harkar noma kake, aka zo da wani iri daban da karka ce ai wannan mu iyaye da kakanni da wannan muke amfani, je ka gwada ka koyi yadda ake amfani da wannan takin zamanin nan. Akwai hanyoyi da yawa da za ka yi amfani da takin gida ka yi maganin ƙwarin nan. Akwai hanyoyi da yawa da za ka yi amfani da ganyayen bishiyoyi ka yi maganin ƙwari ka fesa a gonarka ba tare da in ma baka da kuɗi. Akwai hanyoyi da yawa, je ka nema. Harkar noma kenan. Harkar kiwon lafiya, je ka nema. Harkar kasuwanci, je ka koyi yadda ake kasuwanci. Ka duba ka ga yadda kasuwar kuɗi ta duniya take, yadda ake kasuwanci ta harkar yanar gizo-gizo. Duk abin da kake je ka koya don ya zamanto in canji ya zo, kar ya zamanto canjin nan ya yi tafiyar ruwa da kai. Saboda a ɗabi'a ɗan adam idan canji ya zo ba kowa ne yake so. In ka ga ba za ka iya tafiya da canjin ba, sai ka noke, sai ka fara suka canjin, sai ka fara suka shi, ka ce ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. In canji ya zo, yi ƙoƙari ka ga kai ma ya zamanto cewa yanzu canji ya zo. Mu kanmu malaman jami'a ko wanda in tafiyar za a duba daidai da daidai ba za a tafi da su ba. Saboda yanzu wannan ilimi mai ƙwaƙwalwa da kuma na yanar gizo-gizo ya zo, in ba za ka tafi da shi ba to ba za a tafi da kai ba. Saboda bincike ake. Kana nan zaune yanzu duniya ta zama wani ɗan ƙaramin ƙauye, sai kai magana da na can, kai magana da na nan, kai wannan da wannan. Wasu daga cikin mu mun ƙi mu yi amfani da wannan canjin, mun tsaya mun yi taurin kai, mu ba za mu yi amfani da wannan canjin ba. Saboda haka ya kamata duk aikin da za ka yi ka tafi da zamani. Wannan harkar na'ura mai ƙwaƙwalwa da harkar yanar gizo-gizo ta zo zama daram. Duk abin da za ka yi yanzu akwai alaƙa. Tunda har an ce manomi da yake a ƙauye za a yi wani ƙudiri ma da takin ma da zai samu sai ya amfani da wannan yanar gizo-gizo, ya zamanto cewa farashin kaya da zai siyar zai buɗe ya gani, don ya zamanto cewa ya lissafa abubuwa da yawa, maganin ƙwari da sauransu. To kai duk sana'ar da kake, ai manomi dai ina ganin shine dai ya fi kowa zama a ƙauye, tunda a ƙauye aka fi yin noma, wanda kuma babu abubuwan more rayuwa, babu isasshen ilimi idan dai noman ba irin na zamani ake ba. To kai da kake a birni, kai da Allah ya hore ma ilimin boko, dan me ba za ka tafi da zamani ba ka nemi yanda za ka ci gaba? Ya zamanto ma yanzu ɗakunan karatu na duniya a zamanance ba a cika aje littafi na takarda ba, sai dai a karanta littafi a cikin na'ura mai ƙwaƙwalwa. Saboda haka duk abin da kake tafi da zamani. To bayan wannan, idan ka tafi da zamani, kasuwancin ya bunƙasa, yaya za a yi wannan ci gaban da ka samu ya ɗore?
Shi ne a Turanci ake cewa success management. Za ka ga makaniken mota ko mashin ya kai makaniken da an tashi inji karasa kawai zai ji zai ce abu kaza da kaza ya lalace, a canja, kuma haka ne, ba kuma duba yake ba. Amma kawai sai ya zama wani irin shashasha hakan, an zo ba a samun shi, sai ya bar yaransa, sai ya koma kan benci yana yin karta. Za ka ga direba ya kai direba, ya san hanya, ya san ko ina, ya san duk wani rami a hanya. Kawai yana zuwa kuna ɗan gora sai ya aje mota, sai ya ce sojan haya. Ko in ya zo Kura sai ya aje, sai ya ba yaran sa shi, sai a ce wai sojan haya. Mai adaidaita sahu wai da ya dan zaga da sa wani ma ba zai tashi ba, wai ya zama mai gidan kansa kawai saboda yana da adaidaita sahu guda ɗaya da ake sai da shi naira 480,000 zuwa 500. Ba ka da miliyan 10 a cikin asusun account ɗinka, amma ka zama mai gida. Malamin jami'a da an ce dakta sai ya zama kamar hakimi, in an ce dakta sai ya ce yawa, ya ji daɗi, kuma shi ke na ya daina karanta littafi. Ai gaskiya ce, duk muna yi, ba wai kowane yake yi ba, amma da yawan mu muna yin haka. Sai ya ji daɗi ya daina bincike. In ya shiga kuma a masa tambaya ya ta musu, ya ce ba haka ba ne, bayan kuma bai. To duk sana'ar da kake, ya kamata cewa lokacin da aka ce kai wane ne, to idan aka kira sunanka wane, mutane su san cewa eh, wanan nan ne. Wani mataki ne mai kyau. To bayan wannan sai ya zamanto cewa kuma duk yanda za ka kashe kuɗaɗe ko tsare-tsaren ka, ya zamanto cewa kana sara kana duban bakin gatari. Ɓanna da almubazaranci ba musulunci ba ne. Duk abin da mutum zai ya dinga duba daidai ruwa daidai tsaki. Wani lokacin da an samu kuɗi shikenan, kuma in kasuwanci ya fara bunƙasa sai a sai babban mota, sai a dinga kashe kuɗi, a ɗinka riga mai kyau, sai kuma kuɗin su sulale. Akwai wani fasto ne ya yi digiri na farko da na biyu da na uku a ilimin addinin Kirista. Sai ya zo tsangayen mu ya ce yana so ya yi digiri na biyu akan harkar sanin banki da kuɗi, banking and finance. Sai na tambaye shi na ce, "Fasto, ka yi digiri ɗaya, biyu, uku, don me yasa za ka zo ka yi digiri na biyu?" Sai ya ce ga ansa: idan sun je coci suna faɗakarwa, sai mutane da yawa su zo su ce wallahi an ba su jarin miliyan 2, miliyan 10, miliyan 30, amma yan uwansu a ƙauye sun sa musu hannu, sun yi musu asiri, sun jefe su, kuɗi sun ƙare. In ya tsaya musu tambayoyi da yawa sai ya ce a'a, ba asiri ba ne, ba wani shaidani da yake bin su ba, su ne shaidanin kansu, su suka kashe kuɗin ta hanyar ba su iya tsari ba. To don haka yake so ya zo ya san ilimin tattalin arziki, ilimin tsarin banki da kuɗi, don shawarar da zai ba su ba ku je ku, ya ce addu'a ba za ta yi amfani a nan ba. Ya ce in ma ya ga musu addu'a ba za ta yi ba, dole sai dai ya ba su shawara ya saita zukatansu akan irin yadda za su alkinta kuɗin. Ya ce saboda mutum ne an bashi naira miliyan 2, sai ya zo ya buɗe katon ofis ya fara hada-hada, sai babban mota, ya je ya siyo shadda ta naira 30,000 30 guda shida ya ɗinka, ya dinga cin abincin naira 500 da safe da rana da daddare. Ya ce to kwana nawa kuɗin zai ƙare? In ka taho sai ka ce wai kishiyar baba ka ce ta ma asiri, an sa ma hannu a rayuwa. A'a, inuwa ka ake bi ana caka mata wuka. To in an bi inuwa an caka mata wuka sai me? Daman can inuwar jikinka ne. To dalilin da yasa ya ce zai zo ya san wannan ilimin kenan. Idan ya san wannan ilimin, ya ce wannan shawarar ba ta addu'a ba ce, ba zai yi musu addu'a ba, addu'a ba za ta yi ba, amma zai gaya musu yadda za su koyi tsari. Ya ce in ya saita su. To ashe in haka ne, yana da kyau a ce duk abin da za ka yi, ka yi tsari, ya zamanto cewa kana yin abu daidai gwargwado, ba ka yi wa kanka karanta ba, ba kuma ka zurfafa ka yi almubazzaranci ba. Sai kuma ka yi hangen nesa, ya zamanto kana da tsari. Hatta wannan a ɗan gabatarwar da aka yi, sai da na tsara, sai da na dudduba wasu abubuwa. Abubuwan ni zinari na da azurfa, ai dan wannan tunatarwa da nake koyawa ne, to ba za su zo min daga sama ba, ni ma sai na bincika. Shi yasa wani lokacin ɗalibai in mun shiga aji sai a ga kamar wahayin boko ake mana, ba haka ba ne. Wallahi wani lokacin mu da muke koya lissafi sai mun yi karatu da daddare ƙarfe 9 har zuwa 4n dare, in gobe ƙarfe 8 muna da lecture da ɗalibai, sai mu shiga aji, kai kuma ka kwana kana bacci. To ba dole a ga bambanci mu da kai ba? Ai ba wani bambanci tsakanin malami da ɗalibi, mu dai abokance sai abu biyu. Na ɗaya, mun riga ɗaliban samun dama fara karatu. Duk wanda ya riga ka a bacci zai riga ka tashi. Na biyu kuma muna dagewa, kullum za mu zo koyarwa fa sai mun nazari, ba haka kawai muke zuwa wai abin ya shiga kanmu ba. Dan muna da wani lokacin muna secondary school, akwai wani magana da ake a ce ai wane gifted ne, wai wane dan baiwa ne. Kowa ma dan baiwa ne, wai shi baya karatu. Wani lokacin sai ya je ya ɓuya akan bishiya ma ya karatu ba a sani ba, sai jarabawa ya ta fito kowa ci, sai a ce gifted ne. Kai kuma kai da kai, to kai a Sabon Gari aka je aka kera kwakwalwarka. Kowa yana da baiwa da Allah ya masa.
Kawai dagewa da gwagwarmaya. Akwai dai bambanci wajen ƙarfin karatun da kuma hadda da komai, amma kowa kuma akwai yanda zai yi, kuma kowa in ya tsaya yi, wallahi ɗalibanmu da yawa da za su yi karatun da muke sai sun fi mu ƙoƙari. Don wani lokacin ana nazari irin tambayoyin da suke mana, mun san cewa in suka samu dama to kai fa an daina jinka. Sai dai kawai dai tunda zamani ne, Allah ya baka zamani, ka riga su fara a zamanin ka, dole za ka yi abin da za ka yi kafin kuma ka koma gefe su kuma su taso lokacin kai kuma ka kai wani mataki ka riga ka fara. Saboda haka kowa dole yi tsari a rayuwarsa, sannan kuma ka tabbatar cewa ka gina komai akan gaskiya. Ƙarya guda ɗaya sai ta rushe gaskiya 100 da kai. Ƙarya guda ɗaya kawai. Yanzun nan Turawa suna cewa idan ka rasa kuɗi ba ka rasa komai ba, idan ka rasa dukiya ko kasuwanci ba ka rasa komai ba, amma in ka rasa aminci ko kuma gaskiya to ka rasa komai a duniya. Idan kana sai da abinci ka bari kuda ya bi ko wani abu ya zo mutane suka ci suka zawo, shikenan aka ɗauki jita-jita cewa mutuwa ake an ci abincin wannan gurin, shikenan kowa ya daina si. Haka ta faru a gidan wani abinci a wata jiha a Najeriya, ba na so in faɗi suna. Kawai aka ci abinci ko sakacinsu ne ko me, aka samu wasu sun mutu, shikenan har yanzu. Koran nan da na je cin abinci gidan abincin sai da na ce an ce a nan ake mutuwa ban an ci abinci, suka yi ta dariya. Saboda ni na san wannan dai Allah ne ya kawo, ni na yarda da tsaftarsu da ingancinsu, amma sai da na tuna musu wannan saboda su daɗa jajircewa, sai suka yi ta dariya suka ce ashe ranka ya daɗe kana garin nan lokacin da abin da ya faru. Na ce shikenan dai a ban magana. Idan an ci nasara a fitar da haƙƙin Allah, zakka, sadaka. Zakkan nan muna manta da ita yawanci, sai a ce sai mutum ya zama attajiri. In dai kuɗin sun kai gwargwadon yadda za a yi zakka, ka tambayi malamai kuma an juya su an gama haka ne ka fitar. Ta kai ta kawo kawai sai a yi ta nuku-nuku, sai mutum ya yi noma da yawa sai ya ce ai ni talaka ne, ai ƙasar nan waye ma yake jin daɗi, ba a fitarwa. To wannan zai ruguza duk wannan nasarar da ka samu. Sadaka da taimako da taimakawa al'umma da muhallin da ka taso ta hanya daban-daban, ba sai ka ɗau kuɗi ka bayar ba. Ko da irin wannan faɗakarwa ka zo ka wayar da kan jama'a, ai ka yi naka tunda baka da kuɗin da zaka bayar. Shi yasa a jami'a kafin ma mutum ya zama farfesa sai an duba an ga irin wannan taimakawa muhallin, shi ake kira community development da community service. Kana yi me kake yi wa muhallinka? Kana taimakawa, kana zuwa a share kwata da kai. Idan baka da ƙarfi kana ba da kuɗi a sai tebura da tsintsiya. Idan ba za ka yi wannan ba, kana zuwa ka faɗakar, ko kuma kana zuwa ka gaya wa mutane cewa idan zaɓe ya zo kar ku sai da ƙuri'a ku, ku zaɓi mutum mai inganci. Kana yin wannan? To ya kamata ka yi wannan. In ba haka ba duk nasarar da ka samu sai ta ruguje kwana biyu, sai ka rasa me yake faruwa, sai ka ga ka susuce. To na ƙarshe shine hanyar da za ka bi ka tsara lokacinka da kuma wannan hada-hadar. An yadda an saita zuciya, an yi hada-hada, an gwagwarmaya, kuɗi sun samu. Rayuwar ɗan adam idan ka duba ta abokance muna kasa ta kashi uku. Randa aka haifi mutum zuwa shekara 20, lokacin kusan duk ɗalibta ne da gwagwarmayar neman abin duniya, baka fara samun kuɗi sosai naka ba. To irin abincin da kake ci da irin kashe-kashen da kake ba su da yawa. Shekara 21 zuwa 40, a nan gizo yake saƙa, a nan ne ɗan adam yake ji da ƙarfinsa da ƙuruciya. Yawanci 'yan adam a nan ne suke samun kuɗi, a nan ake cece. To in baka yi hankali ba abin da kake ci, a nan mutum zai yi ƙiba, ba motsa jiki, shikenan kuma sai ciwon hawan jini, sai ciwon suga, shikenan kuma sai ya riƙe sanda. A nan ne mutum yake samun kuɗi, a nan ne rayuwarka daga shekara 41 har ka mutu, a nan za ka gyara ta. Saboda haka matasa idan aka rarrabo, ba kawai mu ya zamanto jin daɗi. Ko zuwa Nijar ɗin nan da muka yi, akwai wani abokina, kamar na san za a yi wannan lecture, aka kawo mishi abinci ya ce sai an soya masa kwai guda biyar. Na ce ai kai a shekarunka wajen shekara 45 baka buƙatar wani. Wani likita a kusa da mu da muke aiki tare ya ce ai akwai abin da ake kira cholesterol. Ya ce ai ni cholesterol ɗin ma nake nema in ci, ni da wuya ta kashe ni gara daɗi ya kashe. Wannan wani irin tunani ne na Bahaushe ko kuma in ce na mutanen Afirka da muke yi, wanda shirme ne gaskiya. Dole a tsara a san abin da za a ci. Waye ya gaya maka cin maiƙo da zaƙi da waye shi ne? San kuma shikenan ka gina rayuwarka ka samu kuɗi, kuma shikenan sai kai ta tafiya da kyar. Waye ya gaya ma daga nan zaka je bakin titi ka kunna mota ka hau shine? Idan ka je ƙasar Turai zaka ga mutane suna tafiya a ƙasa, daga nan sai su je bata a ƙasa, amma suna lafiya, suna da kuzari. Sai akwai sanda na je Ingila, akwai wata mata muna aiki da ita, mun yi sati 2 kullum ana tafiya a ƙasa. Dan dai kawai da na ga mace ce kan in sare, kawai ana tafiya, ni na ma sare kawai dai tafiya nake ina tuntuɓe. Sai wata ran ta ce to sai a shiga mota ta aji. Na ce daman kina da mota a bayan ofis ɗinta? Ta ce gata. Sati 2 to dan gun da ɗan tazara aka ɗau mota.
Kawai sai su zo su yar. Wani kuma akwai wani gari da na je kuma a Ingila, duk keke kowa yake hawa a garin, kuma ba wai dan talauci ba. Amma nan kawo keke sai a ce ai kai talaka ne. Kana gudun wannan daga nan zuwa masallaci ba za ka taka ba, ba za ka wanke motar ka ba da safe. Matasa ma sai ga mutum tun bai kai wannan shekarun ba ma ya yi teɓa ga ƙiba. To daga nan hawan jini kun ɗaura abota da shi. Bayan wannan ciwon suga kun ɗaura abota da shi, da sauran ciwuka na jiki kun ɗau. Saboda haka motsa jiki da kiyaye irin abincin da zaka ci, idan ma har rayuwar ta zo ka samu wannan nasarar, dole ne a tsaya a duba shi. Bayan wannan kuma duk in ka tashi da safe ko kuma za ka yi abubuwa, ka dinga tsari. Waya hannu ta zo yanzu, duk abin da za ka yi wasu hada-hada a rana za ka iya tsara su, ka ce ta dinga yi maka alam, tana tuna maka abubuwan da za ka yi, ko ka saka a na'ura mai ƙwaƙwalwa, ko ka samu iya takarda ka rubuta. Ya zamanto cewa da safe in ka tashi abubuwan da suka fi komai amfani su za ka fara yi, sai wanda suke biye musu wajen amfani, sai kuma wanda suke su ne ƙarshen amfani, amfaninsu bai kai na farkon ba da kuma na biyun, ko da baka yi su ba falillahi alhamdu, ko yanzu kasuwa ta tashi dan koli ya ci riba. Amma idan muka duba rayuwarmu, mu mun fi yin abubuwa, rayuwarmu gaba ɗaya in mun kasa sai mu ga 3/4 na rayuwarmu mun fi yin abubuwan da ba su ne masu mugun amfani ba. Da safe in ka tashi sai ka ɗauko buroshin goge baki ka fito waje, sai ka hira minti 15 kan ka koma. Sai ka ga mutum yana zura gudu a titi, ya ƙona mai, ya tashi hankalinsa. An jima kaɗan bayan mita 105, 500 ko kilomita 1 sai ka gan shi a gindin bishiya kuma yana hira ya aje mota. To me na gudun in ka san haka ne? Mutum ya je ta musu akan harkar siyasa ko harkar wane da wane sun bata ko harkar kuɗi, duk mota ya san kuɗinta. Da yamma in ya gaji kuma ya je ya sha paracetamol na naira 20 ya kwanta, ya asarar naira 20 ɗinsa. Ba haka muke ba. Shi yasa a Turai in ka je, wallahi abin da zai baka haushi, ba za ka samu abokin yin hira ba ma. Kullum ka fito ko tambayin mutum kai sai ya nuna ma taswirar layi, map, ya ce ka duba. Ba zai ma magana, kawai haka zai ma ka je ka duba, saboda kowa yana da aikin yi, kowa ya tsara rayuwarsa ga abin da zai. Amma mu wani da safe in kace me za ka yi, shi bai sani. Shi yasa tattalin arziki da ake faɗa ba tsimi da tanadi ba ne. Ka ƙi cin abinci da safe ko da rana ba shine tattalin arziki. Ka tsaya ka tsara rayuwarka, ka san kanka, shine tattalin arziki. Shine saboda haka tsari yana da amfani. Ka tsaya ka duba ka ga abubuwan da suke fi amfani su za ka fara yi, sai wanda suke bi musu, sai wanda yanda in ma na ƙarshen baka samu ka yi ba, ba dole ba ne gobe za ka iya ɗauko su ka ɗora su a ma'auni su zama su ne da suka fi komai amfani, tunda sun yi kwante baka yi su ba, sai ka ci gaba. To inda aka ba rayuwa haka sai ka ga an tsara abubuwa, lokaci ana tafiya da shi. Amma sau da yawa lokacin muna ɗalibai akwai wanda sai ya rage minti 30 za a tafi ɗaukan darasi za su fara goge kayansu. Akwai wanda zai tashi za a je ɗaurin aure ko wani abu ya ce wallahi ba ni da riga mai guga, ban san inda na aje hulata ba. Wani mukullin motarsa ma bai san inda ya aje. Ba za ka kafa ya kusa ba a ɗakin ka koyaushe, nan ne wajen aje makullin mota, can sama inda yara ba za su taɓa ba. Ba tsari. Ka je kan teburin mutum in a ofis yake aiki, ka ga takarda an taɓa ta ba za a taɓa ganin ta ba, ya wani hargitse, ga kofin koko a gefe, ga waye ya ci gyaɗa a nan ya hargitse. Ka duba motar mutum ka ga wai kuma shi ɗan boko ne yana takama kuma shi mai kuɗi, har da kashin awaki da zarto da katako da waye a cikin mota. Wannan shine addinin musulunci? Wannan ba tsari ba ne. Bature, akwai wani littafi da na karanta a Turai ana kiransa Do It Yourself, wai komai za ka yi da kanka. Kafin ka ga bature ya ba da fenti ko ya bayar a gyara masa mota ko wani abu, in dai ba babban abu ba ne, sai ya kai ya kawo, saboda su can sana'a ne ita ce take da tsada. Fentin gida bature sai ya koyi yadda ake, sai dan fenti duk nan da ya dan farfari sai ya siyo fenti ya dan fenti. In ragar hana sauro ce ta gidansa ta lalace net, sai dan samo katako ya dan yayyanka, dama an dan koyar da shi watakila a sakandare, sai dan gyaggyara. Wallahi wani abin da zaka yi in ka kira mai gyaran ba dole ne ya yi maka. Wani lokacin ka tsaya ka wanke mota ka taska caje ka shashare ciki, ka ga in ka kai ta kawo shi wajen wanke mota wallahi ba za ta yi kyan haka ba. Za ka motsa jiki ba, ba za ka yi ba. Wannan naira 300n da za ka bayar, ba ana cewa ba za a kai mota wajen wanki ba, amma ba za ka toshe wani kafa ba. Mu ne nan fa matasa arewa, mutum in ya biya kuɗin haya yau sai ana saura wata ɗaya ko an zo an tuna masa sannan zai tafi wajen mai gidansa ya ce wallahi ba ni da kuɗin haya. Amma ba tsari ba ne. A yau ka biya, a gobe daidai samun ka sai ka dinga ɗan aje wani abu, wani abu. In ka san cewa ba ka da kuɗin da, amma in ka san cewa kana da kuɗi a asusun banki ajiye, to da an zo sai ka biya. An ce ai mai kurmin ido yana fara kuka da wuri, haka Bahaushe ya ce. Sai ka yi tsari.
Bahaushe ne fa wani lokacin ko ɗan arewa za a baka notice na wata 9 matarka ta haihu, sannan ka ce wallahi ba ni da kuɗin rago. Dan me yasa ba za ka fara aje ko nawa nawa ba ne? Tsari ne ai. Tsari ne. Wani lokacin sai kaga an kashe kuɗi. Mu ne fa matasa, wani lokacin za ka ga kana aiki albashinka naira 10,000, amma ka sa hular naira 18,000. Dan me sai ka sa ta 18,000? In ana yin hular leda ma ba sai in sa in yawo na ba? Dole ne tunda ba ni da shi. Tsari ne a rayuwa, saboda kai kaga wani yayi, dole sai ka yi. To dole a duba wannan tsarin a yi. Sannan kuma a bayan wannan, ina ganin a duk idan aka duba, aka tsaya aka duba wannan, ina ƙara tunatar da mu cewa duk abin da mutum zai yi, ya tsaya ya duba tsakaninsa da Allah, ya tabbatar cewa yana yin sa ne akan doron addinin Musulunci, kuma yana yin shi ne a matsayin ibada, a matsayin bauta, don ya samu aljanna. To kuma a da ƙarshe nake cewa idan aka duba duk wannan gwagwarmayar da abubuwa aka yi, to za a ga cewa zinarin da azurfa da ake cewa sama ba ta ruwansa, ashe kenan idan aka yi wannan gwagwarmayar za a same shi, za a samu ma abin da ya fi zinare da azurfa. Wannan yana nuna cewa kenan ba abin da za ka same shi ba tare da ka yi kataɓus ba, ko da karatu ne ko da aiki ne. Na manta ban gaya muku ba, akwai lokacin da muka je a Iko, akwai makaranta da ake horar da akantoci, Institute of Chartered Accountants. Sai nake tambayar shi shugaban gurin, nake cewa akwai korafin cewa 'yan arewa mu in mun yi ba ma ci wannan jaraba, Yaraba sun fi mu ci, 'yan kudu sun fi mu ci. Idan a Lagos kai, ko da kai dan arewa ne ka fi ci. Bai ban ansa ba. Muka yi meeting, ana ta aiki, sai da daddare ƙarfe 2 dare sai ce tashi ka raka na wani guri. Sai kira direban sa, sai muka tafi. Sai muka zaga santa santa da ake karatun wannan jarabawar. Sai da muka je santa guda shida. Duk inda muka je karatu ake yi tun daga ƙarfe 2 daren nan har ƙarfe 5:30 na asuba muka yi sallah asuba. Duk inda muka zaga karatu ake. Wasu saboda tsaba jajircewa sun kawo bokitin ruwa sun saka kafafuwansu a ciki, saboda in kafa tana cikin ruwa ba za ka yi bacci ba. Wani yaji ya aje, yana dan laso yajin yana sawa idan sai yana hawaye don kai ya bacci. Wani akan tsakuwa ya zauna mai tsini tana dan tsikarinsa don kai ya bacci. Sai ya ce to kaga dalilin da ya sa muka fi ku cin jaraba. Shikenan nan shiru, ya kashe mun baki. Kuma haka ne. A nan Kano an kafa wannan santa a nan a library ta Murtala Muhammad. Wallahi akwai lokacin da muke zuwa mu malamai mu je koyarwa, ɗalibi bai zo ba. Abin da ya kore ni na daina zuwa kenan, saboda an kasa hannu ko ɗalibi bai zo ba za a biya ka. Na ce to ai ba biyan ba, tunda dai ba a girmama wannan. Kuma ƙungiyar kula da jihohin arewa, NNDC, ita ce take biya wa ɗalibai kyauta, wanda a Lagos in za ka yi wannan kwas ɗin, ka yi wannan jarabawa, sai ka biya naira 280,000, amma a nan a kyauta. Wallahi har malamai ake aikowa daga Lagos su hawa jirgi su zo Kano su kwana 2 su koyar su koma, amma sai su zo ɗalibi daga Kano bai zo, sai a ce ai wahala, ai sai Yarabawa, sai ƙabilu, saboda Allah. Amma kuma in ka zama chartered accountant, in dai aiki za ka yi, kai ka san waye kai, sai an yi rububin ka, duk da ana cewa babu aiki. Ina kalubalanta ku, duk wanda ya zama ya zo, ni zan kai shi gunda za a bashi aiki. Rububin ka ma za a yi in dai ka zama. Ai duk da ake cewa wai mutum ya yi wani lokacin ya yi karatu ya rasa aiki, ai faɗa aiki. Ka je ka yi karatun mai inganci man ka zo, ko ba aikin akwai yadda za ka nemo kuɗin aiki. To amma sai muka zama wani iri, ba ma zuwa, sai mutum ya zo sai ya fara sai ya gudu, sai ya ce ai wahala, ni ba zan iya wannan ba. To wannan shine an san tabbaya ta. Sai ya ce to kaga dalilin da ya sa muka fi kucin jarabawa, ku ba kwa cin wannan jarabawa. Shikenan na shiru, ban ƙara magana ba, saboda na ga dalilin. Mu nan ƙarfe 8 muke rufe santan mu, kowa ya watse, ba ma a zuwa wani lokacin in an fara sai a gudu. To wannan shine dalilin. A ƙarshe nake cewa ya kamata wanda suka tsara wannan jawabai, ina ganin duk sanda aka zo aka irin wannan faɗakarwa, bayan an gama tattaunawa, a gaya wanda ya yi ya ba da wannan bayanin a rubuce, don a tara kundin irin wannan bayanan. Aka samu kamar guda 10, sai a ɗan buga ta ko a wani littafi ko a wata takarda, saboda wanda bai zo ba sai ya samu ya karanta. Saboda wasu abubuwan da za a faɗa sai kana bin su ɗaya bayan ɗaya, ko da kana cikin yin rayuwa ne, suna tunatar da kai, saboda ɗan adam mutum ne mai mantuwa. Ina kuma yin kira cewa ya kamata a nan gaban in an samu lokaci a samu a tsara wani akan yadda za a zo a koyar da matasa hanyoyin ƙananan sana'u, wanda ba dole sai da jari mai ƙarfi za ka yi ba, wanda za ka iya ɗaukan ledojin wannan fiye wata da ake sha ka sarrafa su, Ka yi takalma ko ka yi ɗan kunne kuma ka je ka siyar. Wanda za ka iya zuwa ka shuka ciyawa, bayan sati guda ta girma, a ɗauka a bawa dabbobi. Wanda za ka iya zuwa ka samu ɗan bakin leshi da mata suke yi, ka yanka, ka ɗan haɗa da ƙarfen ɗan kunne, ka yi ɗan kunne wanda in za a yi biki a siyar. Wanda za ka iya zuwa ka siyo takalmin roba na ₦100, ka yi masa 'yan kwalliya da ɗan duwatsu, ka sayar da shi ₦500. Wanda za ka iya zuwa ka yi wasu ƙananan sana'u wanda ba sai da kuɗi ba, wanda wannan ƙananan sana'un a ilimin tattalin arzikin ƙasa su ake kira su ne inji wanda suke motsa tattalin arziki. Kamar inji ne a mota, dukkan mota idan ba inji da zai yunkura ta ya motsa ta, a banza. Kuma ina so matasa mu fahimci.